أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, muna cikin jerin gwanon shirinmu mai suna tsarabar Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda yau da yardan Allah Maɗaukakin Sarki za mu ci gaba da gabatarwa kamar yadda muka saba. Baitukanmu na yau ɗori ne a game da abin da ya shafi bayanin halaye kyawawa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Malam yana faɗa kamar haka, yana ci gaba da bayani yake cewa: wa iza khatabta falil manabiri hizzatun ta'arun nadiyya walil qulubi buka'u, wa iza qadaita falartiyaba ka annama ja'a al khusuma min as-sama'i qada'u, wa iza hamaita al-ma'a lam yurad walau anna al-qayasira wal muluka dhima'u, wa iza ajarta fa anta Baitullahi lam yadkhul alayhi al-mustajaru lam yadkhul alayhi al-mustajira ida'u, wa iza malakta an-nafsa qumta bi birriha law annama malakat yadaka ash-sha'u, wa iza banaita fa khairu zawjin ishratin, wa iza ibtanaita fadunaka al-aba'u, wa iza sahibta ra'al wafa'a mujassaman fi burdika al-ashabu wal khulada'u, wa iza akhadhta al-ahda aw a'daytahu fa jami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u, wa iza mashaita ila al-ida fa gadanfarun, wa iza jaraita fa innaka nakaba'u, fi kulli nafsin min sudaka mahabatan, wa li kulli nafsin fi nadaka raja'u. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Ga fassarar baitukanmu na yau kamar yadda malam ya faɗe su. Malam ya ci gaba da faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin kyawawan kalmomi, yake cewa: wa iza khatabta, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da ka hau kan mimbari kai huɗuba, falil manabiri hizzatun, to za a ji mimbarin da kai huɗuban nan akai, kai magana akai, yana jijjiga, yana girgiza, girgizan da ta'arun nadiya, har mutanen da suke zaune a wajen zaman sai ya shaida da cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana a wannan waje. Sannan kuma ba shi kaɗai ba, walil qulubi buka'u, zukatan sahabbai da suke sauraron ka a lokacin suke magana, ko idanunsu bai zubar da hawaye ba saboda daɗin sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ƙarfin maganganunsa, sai ka ji kuka da idanun zuciya suna kuka. Malam ya ce: wa iza qadaita, yayin kuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yanke hukunci akan wata matsala, falartiya to babu kokonto, ka annama ja al khusuma min as-sama'i qada'u, waɗannan da suka zo gaban ka neman hukunci ɗin, tabbas hukuncin nan ya sauka ne da ka yanke shi, ya zo ne daga sama wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu tasliman. Allah ya rantsuwa ya ce imanin muminai masu imani ba zai cika ba sai sun kawo kansu gabanka lokacin da suka samu kansu cikin wani saɓani, sannan kuma idan kai hukunci sai ya zamo sun yarda da hukuncin har cikin zuciyarsu. To shine malam yake faɗa a nan. Malam ya ci gaba da bayani yake cewa: wa idza hamaital ma'a lam yurad walau anna al-qayasira wal muluka dhima'u. Sannan ya manzo Allah, idan ka ba wa kogi kariya, in aka ce manzo Allah ya saka kogi a gaba ya ce wannan ruwan na musulmai ne, a tsaya a wajen nan, to wannan ruwa babu mai zuwa ya sha wannan ruwa in ba musulmi ba, saboda kariyar da manzo Allah ya bashi. Walau annal qayasira wal muluka zima'u, ko da kuwa sarakuna Kaisarawa na Farisa da Roma suna cikin ƙishin ruwa, wannan ruwan ya haramta gare su, saboda manzo Allah ya riga da ya katange wannan ruwa da musulunci, ya ce na musulmai ne. Malam ya ce: wa iza ajarta fa anta Baitullahi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, iza ajarta, in kuma mutum ka ba wa kariya, ka ce wane na ce a ƙyale shi ya shiga cikin kariya ta.
Afwan, idan malam ya ce idan ka ce manzo Allah ya ce na ce wane ya shiga cikin kariya ta, ba za a ƙyale shi ba, fa anta Baitullahi. Malam sai ya amfani da tashbihul baligh, maimakon ya ce fa anta ka baitillahi, sai ya ce anta Baitullahi, kai ɗakin Allah ne, ɗakin da lam yadkhul alaihi almustajira ada'u. Wannan da ka bashi kariya kace ya shiga cikin kariyar ka manzo Allah, to babu wani abokin gaba a duniya da ya isa ya ƙetara shi, dan ya shiga cikin kariyar Allah maɗaukakin sarki. Yace wa iza malaktan nafsa, idan har aka ce ka mallaki wata rai ko wani bawa, qumta bi birrihi, manzo Allah kakan tsaya ka bashi cikakken haƙƙinsa. Duk wata irin rai da ka mallaka, ba wai sai mutum ba, law anna ma malakat yadaka sha'u, ko da a ce akuya ce ka mallaka, Annabi sallallahu alaihi wasallama akuyar da take ƙarƙashin mallakin Annabi ma kyautata mata yake yi, baya wulaƙanta ta, ballantana mutum. Sa'annan ya ce wa iza banaita fa khairu zawjin ishratan. Idan ko manzo Allah zai yi aure, to zaka samu duk abin da manzo Allah, duk matan da manzo Allah ya aura, to duk duniya ba za su ƙaddara ma a ce maka Allah bai hana cewa Allah ya haramta matan manzo Allah, ya ce ma kana lakum an tuzu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Ba Allah ya haramta auren matan manzo Allah, to ƙaddara ma da a ce babu wannan haramci ɗin, wani mutum zai iya auren mace wacce manzo Allah ya aura ya rabu da ita ko ya rasu ya barta a raye, to inda za ta je gidan wani namiji ba za ta taɓa iya samun namiji da ya iya kulawa, ya iya riƙo ga mace kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake riƙe iyalansa ba. Haka nan ma ya ce wa izabtanaita fadunakal aba'u. Idan ko ka riƙe wani a matsayin ɗanka, ka ce wane a matsayin ɗana ne ko ɗan da ka haifa, fadunakal aba'u, to duk wani uba da duk iya nuna soyayyar shi ga ƴaƴa da ƙin nuna ƙaunarsa da sonsa da ƴaƴa, to yana biyo bayan irin son da kake yi wa ƴaƴa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka faɗa a karatunmu na jiya cewa wa iza rahimta fa anta ummun aw abun, cewa in manzo Allah ya tashi nuna tausayi, tausayin shi yafi irin tausayin da uwa take nuna wa ɗanta, yafi kuma irin tausayin da uba yake nuna wa ɗansa. Wannan shine abin da malam yake faɗa a wannan baiti, cewa wa iza banaita fa khairu zawjin ishratan wa izabtanaita fadunakal aba'u. In kuma ka ce wannan ɗanka ne, to duk duniya ba zai samu uba kamar kwatankwacin kai ba. Wane ne za a ce yana da uba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ai babu. Sa'an nan malam ya ci gaba da bayani, yake cewa wa iza sahibta, idan har ka ɗaura a wato sahibta, aka ce kana da abota da wani, ya zama abokin zamanka, ya zama cikin sahabbanka, ra'al wafa'a mujassaman fi burdikal ashabu wal khulada'u. To wanda duk yake tare da kai, ko a jikin mayafin da kake tattare da shi, sai ya ga irin ciko na alƙawari da irin riƙo na abota na gaskiya a tattare da kai, saboda irin riƙonka da abota da kuma yanda kake jin sahabbanka, kake riƙe da su a jikinka. Wato malam yana nuna maka duk wanda ya zamo ɗaya daga cikin makusanta ko yana zama ya haɗa shi da manzo Allah, sai ya gane cewa babu abokin zama na ƙwarai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da baitin ya ƙunsa. Sa'annan ya ce wa iza akhadta al-ahda aw a'taitahu, duk lokacin da ka ɗauki alƙawari cewa za ka yi wani abu, ko ka ba wa mutum alƙawarin cewa za ka yi masa wani abu, fa jami'u ahdika zimmatun wa wafa'u. To duk gaba ɗaya alƙawarin da manzo Allah ya yi, in dai har aka ce manzo Allah ne ya maka alƙawari, to wannan alƙawari ka ɗauka an yi shi an gama. Idan ya ce Allah zai baka kaza, to insha Allahu ta'ala wannan abu Allah ya baka shi an gama. Idan ya ce Allah ya gafarta maka, a ranar lahira za ka shiga aljanna, to tun a duniya kai ka san kai ɗan aljanna ne. Waɗanda suke nan ma aka yi maka wannan alƙawari sun san cewa kai ɗan aljanna ne. Wannan Annabi kaɗai yake da wannan. Sa'annan malam ya ci gaba da bayani, yake cewa wa iza mashaita ilal ida, yayin da kuma Annabi ka tafi zuwa ga abokan gaba, za a tafi wajen yaƙi, fagadan farun. To Annabi kai shi ma a nan sai ya amfani da tashbihul baligh, maimakon ya ce kai kamar zaki ne, sai ya ce kai gawurtaccen zaki ne. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana tafiya da sahabban shi, shi shine a gaba. Ba wai irin yana tafiya a ce kamar yadda su rundunan kafirai suke yi, ana tafiya abokan baradansa ne a gaba, shi kuma sarki yana baya. To shi manzo Allah shine a gaba. Shine malam yake cewa wa iza mashaita ilal ida fagadan farun. In har manzo Allah zai tafi kan yaƙi da abokan gaba, to manzo Allah shi gwarzon zaki ne.
Wa iza jaraita, in kuma ka fita da gudu, manzo Allah ya bi ka da gudu, fa innaka nakaba'u. To manzo Allah wajen gudu yanda ka san iska ta fita da gudu haka yake. Kaga waye zai iya kiyasta maka gudun iska? Kaga ba zai kiyastu ba. To malam yana baka wannan misalin kenan. Sa'annan baiti na ƙarshe malam ya rufe mana da cewa fi kulli nafsin min sudaka mahabatan wa li kulli nafsin fi nadaka raja'u. Haka nan kowace rai, in dai ran abokan gaba ne, in dai kafiri ne, to a zamanin manzon Allah babu abin da yake tsoro kamar ya ji an ce ga manzon Allah da sahabban shi sun nufo garin shi, saboda ya san an samu matsala, ƙarshen sa ya zo. Wannan yana nuna maka irin kwarjini da manzon Allah yake da shi wajen abokan gaba. Sa'annan kuma a ɓangare guda ya ce wa li kulli nafsin fi nadaka raja'u. Sa'annan kuma duk wata rai na muminin mutum shi kuma yana fatan irin alkhairin da yake tattare da kai, dan duk lokacin da sahabi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san cewa wajen kyauta, saboda shi ne yake iya yin kyautar da sai a baka kai da kanka sai ka ji kyautar ta yi maka nauyi. Shine malam yake cewa wali kulli nafsin fi nadaka raja'u. So wannan an haɗa da aljalalatu da aljamala duka manzo Allah Allah ya bashi. Kafirai suna tsoron shi, shi yasa Allah ya siffanta sahabban manzo Allah da cewa ruhama'u bainahum, ashudda'u alal kufari ruhama'u bainahum. So wannan saboda sun samu siffa ne daga cikin siffofin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. So da wannan ne muka kawo ƙarshen baitukan mu na yau, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya kai mu shiri na gaba kuma za a ji mu ɗauke da wasu sabon baitukan cikin abin da ya shafi yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.